Tambaya shahararren malamin Islama a Najeriya. Kuma wajen aikin hajjin bana hijira 1446 daidai da shekara ta 2025 a nan Makka, bayan bitar abin da ya faru na aikin hajjin bana. To, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, me zaka ce kan aikin musamman ma wannan hukumar a wannan shekarar ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Saleh Usman?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiyar magana, abin da zan faɗa shine a taro gaba ɗaya a godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Duka irin nasara da ake buƙata a samu, alhamdulillah an same ta. Duk wanda ya daɗe yana zuwa aikin hajji ya san irin matsaloli da challenges da ake samu a aikin hajji. Kuma tun daga wajen tahowar alhazai ake fara cin tuntuɓe da irin waɗannan manyan matsaloli. A zo wajen masaukai kaga kowa yana wayyo ni iyasu, abincin da ake ba alhazai ka kalle shi ka ji hankalinka ya tashi. Zirga-zirgar da ake yi da alhazai tsakanin Makka da Mina da Arfa da Muzdalifa da dawowarsu, kaga alhazai sun tagayyara. Kai da ka kalli mutum kai ka san cewa duniya ta masa atishawa tsiya saboda tsabar wahala da ya sha. To amma wannan karan duk wanda ya halarci aikin hajji zai ce maka an samu aikin hajji cikin sauƙi, cikin walwala da kwanciyar hankali. Ba komai ya ja wannan ba kuma bayan taimakon Allah Maɗaukakin Sarki sai ƙoƙari da wannan hukuma ta alhazai ta yi wajen ganin yadda ya kamata a yi waɗannan tsare-tsaren. Hausawa suna cewa Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Kamar ni gaskiyar magana tun daga ranar Litinin ma na gane cewa Juma'a za ta yi kyau. Daga yadda shi shugaban hukumar da abokan aikinsa suka tsaya tsayuwa irin ta mai daka su ga sun sama wa alhazai sauƙi yadda zai zama aikin hajjin bai ƙara yin wani tashin goron zabo da muka saba ganin yana yi duk shekara ba. Yau duk wanda yake tsammanin aikin hajjin bana zai ci dogon zango wajen kuɗin da alhazai za su biya, ganin yadda duk shekara abu yake ƙaruwa ma kowa ninka. Bana ya cika da farin ciki ganin yadda wannan hukuma ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta jawo wannan kuɗi da alhazai za su biya an wo ƙasa da su, alhazan sun samu sauƙi ta hanyar kuma haɗe kwaɗayinta da tsayawa ta ga cewa ta yi tattaunawa da dukkan waɗanda suke da hannu da tsaki a cikin aikin hajji. Wannan abun farin ciki ne, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba shekarun da suka gabata, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, har da bara a ciki. Na san mun kashe kuɗi miliyoyi da za mu wato domin masauki na Arfa da Mina, wato na Mashair, wato domin zaunawa a Tent A, wato wanda muka samu damar gudanar da harkoki na da'awa ƙwarai da gaske a wannan wuri. Amma bara bayan wannan kuɗaɗe da muka kashe duka ƙarshe muka ƙare a matsayin 'yan gudun hijira kuma a Tent C. Wannan ya zama tarihi, ban ji wani mutum ƙwara ɗaya da ya biya kuɗinsa domin a masa wata hidima sannan aka samu kuɗin nasa ya salwanta ba. Wannan shi kaɗai abin farin ciki ne. Wanda na san shekarar ta gabata sanatoci kawai wajen guda 18 sun shiga cikin wannan halin ƙaƙanikayi. To idan sanata ma shiga halin ƙaƙanikayi, kaga talaka iri na sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara, sai inda mita ta nuna. To duk wannan yana daga cikin ƙoƙarin da wannan hukuma ta yi a wannan shekara, ya sa kaga kowa baki har baka cikin farin ciki da murmushi da fara'a, duk da tsananin zafin rana da wasu abubuwa da aka yi, amma duk da haka alhazai sun sami wannan aiki cikin sauƙi. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan.
Akramakallah, a wannan taron da aka gabatar, zan ce shugaban kwamitin harkokin aikin haji ko na ƙasashen waje na majalisa ya yaba wa malamai ne kawai, ya ce su ya ga suna ta aiki. Wannan ya nuna wato muhimmancin malamai baya misaltuwa a harkokin aikin haji fa kenan.
Ƙwarai da gaske, ai kamar yadda ni sirrin ma da nake ganin ya ba da nasarorin gaba ɗaya da aka ɗauko malami aka sa shi shugaban hukumar alhazai ne. Na san lokacin da aka naɗa shugaban hukumar alhazai, wato wasu, wato musamman daga cikin ajin 'yan boko namu, wato sun ɗaura hannu a ka suna jimamin yaya za a samu nasara, la'akari da cewa malami ne jagoran aikin hajjin ko malamin Farfesa wato akan abin da ya shafi wato harshen Larabci. To suna ga ya zai iya gudanar da wannan, suna ga gogewarsa a harkar Turanci bata yi ƙwari da zai iya tallabar wannan amana ba. To abin da waɗannan ba su hararo ba shine a ina ake yin aikin hajjin. Aikin hajjin ba a Ingila ake yin shi ko a Amerika ba. Ana yin aikin hajjin ne a ƙasar Saudiya. Wato aikin hajji ne da ake yi shi a cikin ƙasa ta Larabawa, wanda duk wani hulɗa da za a yi da wani tuntuɓa da wani tsare-tsare, wato kamfanoni ne na Larabawa Ake tattaunawa tare da su, da jami'an gwamnati na Larabawa ake tattaunawa tare da su. Kaga wannan ba sai an faɗa maka ba, buƙatar harshen Larabci a wannan fage ya fi yawa fiye da buƙatar harshen Turanci. Sannan abu na biyu, taro ne da musulmai zalla za su da ko'ina a duniya. Babu wani yare da zai iya haɗa kan waɗannan musulmai na duniya sai yaren Larabci. In Najeriya ka iya Turanci, mutumin Rasha bai iya ba, mutumin Faransa bai iya ba, mutumin Germany bai zai iya ba. Amma duk al'ummar duniya idan dai musulmai ne, sai ka samu akalla ko wasu kalmomi na Larabci da suka haddace. Ko da ko suratul Fatiha da qul huwallahu kadai suka iya, sun samu wasu kalmomi na Larabci a matsayin guzuri da jari. Turanci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda rubuce-rubuce da za a yi wa gwamnati da sauran stakeholders a cikin gida Najeriya, wannan da harshen Turanci za a rubuta. To amma duka irin wannan rubuce-rubuce, shugaban hukumar alhazai yana da jami'ai a ƙarƙashinsa waɗanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku, da za su ɗauki nauyi masa dukkan waɗannan rubuce-rubuce na memo, iya ya karanta, ya fahimci inda ya kamata a gyara, sannan ya sa hannu a tura su ranar da ya kamata a tura su. Abubuwa ne da ba su da alaƙa da yadda za a gudanar da aikin hajjin karan kansa a samu nasara kan shi. To ina ganin wannan yana daga sirrin da yasa aka samu nasara. Kuma na daɗe ban ga aikin hajji da aka shigo da maluma domin su karantar da alhazai da ake aikin hajji ba kamar wannan shekara. Maluma kuma na fahimci ganin malami ɗan uwansu aka saka, wannan ma yasa suna da kafar wando domin su ga cewa an cire kitse a wuta, an samu nasara, an fidda jaki daga cikin duma. Ba gidajen alhazan da zaka je ba ga maluma suna karantarwa ba tun daga Madina. Kuma suka sake samu wasu maluma daga jami'ar Madina waɗanda suke taimakawa maluman da aka zo da su daga Najeriya wajen tsare-tsare da shirye-shirye da za a gudanar da wayannan karantarwa. Wannan wa'azuka da za a yi sai zama nasarar su ba ta takaita wajen Alhaji ma ya san ya zai yi aikin hajjin kamar yadda Allah da manzo suka yi umarni ba, yadda Allah zai karɓi aikin hajjin ba nan kaɗai ba, sun zama har da wayarwa da kan Alhaji wajen bin dokoki na wannan ƙasa da kula da tsafta da sauran matsaloli da suka shafi ƙasa. Sai don faɗakar wannan malamai ta game ko'ina, ko tantunan alhazai ka je a cikin wannan shekarar da gidajensu, tsaftar daban take da ta shekaru da suka gabata, saboda wayar da kansu da wa'azuka da nasihu da maluma suka riƙe musu a cikin wannan ƙasa. Ba shakka sauran stakeholders duka sun cancanci a yaba musu, amma ba shakka maluma suna da buƙatar a musu yabo, yabo na musamman a wajen samun nasara da aka yi a wajen wannan aikin hajji. Kuma kamar yadda Hausawa suka ce, duk sanda kaga sallah ta ɓaci, kar ka tuhumi kowa, ka tuhumi liman. To ya kamata ce kuma in sallar ta yi kyau, ya zama liman shi za a fara yabawa. To ita sallar ta yi kyau yanzu, kenan dole mu yaba wa shi limamin wannan sallah, wato shi shugaban hukumar NAHCON, Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa ilimi, Allah ya ƙara masa basira da gogewa, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da lafiyar ɗaukar wannan babban nauyi. Kuma muna godiya ga shugaban ƙasa na Najeriya, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu, da ya ga darajar malamai da ƙimarsu har ya zaɓo wannan shehun malami ya sanya shi domin ya jagoranci wannan harka, kuma gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, mun gode ƙwarai da gaske.